Addininsu. Wai wani malami ne ya ce wai shi kaɗai ne a Najeriya wanda da musulmi da kirista duk sun yadda da wa'azinsa. Yana alfahari da wannan ne wai. Wannan ba jahilci ba ne? A ce kirista ya yadda da addinin ka, to ya yadda ya zo ya musulunta mana. A sai ma ba addinin kake koyarwa ba kenan. Wai kai ne tilo wanda da musulmi da kiristoci duk sun yadda da wa'azinka. A sai baka gaya musu gaskiya, baka gaya musu gaskiya. Ina ayoyin albara'u walwara, albala'u walwara, abin nan, albara'u walwala? Ina ayoyin cewa ya allazina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya, kar ku riƙi maƙiyana, su ne Yahudu da Nasara, kar ku riƙe su a matsayin masoya? To kai kuma kana ta hudda da su, ana ganin ka da su a can, a ganka da su a can, kuma kana alfaharin cewa wai su sun yadda da wa'azinka. Akwai sassauci a cikin wa'azin. Ko dai kana son su ma addinin nasu a yadda cewa addini ne. In ka yadda Yahudanci addini ne, Nasara addini ne, shikenan ba Yahuda zai yadda da kai ban ko ba Nasari. Wannan kuma ka fita daga musulunci, don Ubangiji ta lace inna dina indallahi al-islam, addini a wurin Allah shine musulunci. To kai kuma ka zo kana cewa kowane addini ma daidai ne. Kai duk faɗanka ba akan a zo a bi musulunci ba ne, a'a, akan wani abu ne daban. A zo a yaƙi abin da bai da addini, ba abin da yake da addini ba. Amma mutane ba sa ganewa. Ana kiran mutane zuwa ga wahdatul wujud, wahdatul adyan, addini ya zama ɗaya, kowanne ma gaskiya ne. Matsalanka kawai ya zama wai baka da addini, amma indai kana da shi kowanne ne ma wai ba matsala ba ne. Wannan aƙida ake son a ɗora maka. Amma ana fakewa da wani abu daban da dira akan gwamnati ko kaca-kaca akan shugabanni, kai kuma sai a ruɗa ka ta wannan wajen, shikenan duk aƙidan da aka kama sai ka shiga. Shi'a ba da haka suka fara ba ne? Ba da faɗa da gwamnati Shi'a suka fara ba? Sai da mutane suka yi, akwai wanda ba son a kafa shari'ar musulunci ne? A sai dai yin addinin ba yin sa za ka yi ba. Kowa ya yadda a kafa shari'ar musulunci. Zalunci akwai wanda ya yadda da shi ne? Sai da aka yiwu aka shigo sai aka cusa musu aƙidan Shi'a. Wanda suka gane tun da safe suka fita, wasu kuma har yanzu suna cikin ta ɗin. To shi yasa idan mutum ya zo yana farfar, to ka nitsu ka ga me yake son ya koya maka. In ka yana tada ƙura, to me yake son ya koyar? In ka ga yana abun nan, yana tada duniya, ya kasa zaunar da ita, to me yake so? Abin da kai ba wai kalmomin da suke fita daga bakinsa na tausayin talaka ko wani abu ba, a'a, ko zagin shugaba, me yake son ya isar, wani sako yake son ya isar? Shine abin da in ba haka ba kai ka yadda sai ya ɗebe ka a wannan, ka riga ka shiga, sai zo ya koya maka aƙidan. Amma in ka da ka nitsu, ka nitsu, ka tambayi malamai meye wannan malami yake so ya.